Shiga sauran sunaye.
To masha Allah.
Kamar yadda na gaya miki, ba wai sarakuna kaɗai ba. A tasirin addini yana nan sosai shi ma a cikin wannan abin nan. Ai ba a cewa Jibrilu.
Saboda mala'ika.
Eh, ida ce babban mala'ika.
Tunda shine jagoransu.
Eh man, amirul wahayi ne.
Na'am, na'am.
Sannan rana ma ba a cewa ranar Juma'a ma ba a faɗa ta a gidan sarki.
Eh, ranar sallah?
A sai da ce katuwar rana.
Ai to, katuwa. Tunda babba ce.
To, Asabar.
Na'am.
Saboda akwai mai babban ɗaki Asabe.
To, ba za a ambaci sunanta ba.
Ba a faɗa.
To ita Juma'ar me yasa aka mai da ita katuwar rana?
Ita ma akwai Jummai ai.
Ita ma mai babban ɗaki ce? Aka yi?
Babba ce da ina ga kamar uwar sora ce.
A gidan? A gidan? Na'am. Wato sunan rana ma ɓoye ta
Ba a ce sai da a ce ranar sati. Har yanzu ragowa wanda suka ragowa a kwarakwaran sarkin Kano Ado ba za su ce miki Juma'a ba, ba za su ce miki Asabar ba.
Ma katuwar rana da sati.
Ko ranar sati, ko a ce ta bayan katuwar rana.
An dai saya.
Eh, ma'ana ta bayan Juma'a kenan.
Na'am.
Eh. To wanda su ba su yadda da akwai wanda ana samun ɗan bare shi kaɗa, akwai wanda su ba san ana ɓoye Juma'ar ba, amma sun san mahaifiyar sarki da wannan sunan na Asabe. So da haka ba za su faɗa, sai su ce ta bayan Juma'a. Kin ga ba su saya Juma'ar ba, amma sun saka Asabar ɗin.
Asabar
Saboda wataƙila ba su ga dalilin wancan sayawar ya fito fili
kamar na wannan ɗin ba, tunda da wannan suka rayu.
Yawwa.
Gaskiya ne. Ikon Allah.
Sannan saboda sunanta dai mai babban ɗakin ita ce mahaifiyar sarkin Kano Alhaji Ado Bayero.
Allahu akbar. Hajiya Asiya.
Asiya, ita ake cewa Asabe.
Na'am. Allah ya gafarta mata.
To amma kuma fa karke manta sarkin Kano Ado fa a Juma'a, ranar Juma'a aka haife shi.
To.
Amma ba ma jin a kan haihuwarsa suke saya ranar, ba wannan bane.
Kuma a ranar ya koma ga Allah.
A ranar ya koma ga Allah.
Kwarai da gaske, a ranar ya koma.
Kwarai kuwa. Ai na yi rubutu ma daga Juma'a zuwa Juma'a.
Wajibi.
Eh.
Allahu akbar.
Da ya rasu aka sa a wata jarida Rariya.
Allah ba mu ya tashi. Allah sarki. Ce Juma'a ce.
Wannan
Watan Jun, 4 ga watan Jun ko?
Kwarai kuwa, akwai wata jarida ta su na jin Ɗan Buram ɗin Gombe.
Masha Allah.
Wata Rariya. Akwai wannan
Rariya Reporters ɗin nan? Okay.
Akwai Ashafa Murnai Barkiya. Shi ya sa da na rubutun ya rubuta eulogy ne aka sa a jaridar su bayan rasuwar sarkin Kano Ado.
A ciki. Allah sarki.
Irin kalmomin da ya cika da su da wannan alhamdulillahin da yake yawan faɗa, da ita ya tafi ai.
Yawan ambatawa. Allahu akbar.
To sai na samu wanda suka ya rasu a hannunsu suka gaya min abin da abin nan, to shine na rubuta wannan eulogy ɗin.
Abin tausayi wallahi, abin shauƙi. Allah ya gafarta masa.
To saboda sunanta ba a cewa Asabari.
Wannan da ake rufe ƙofa da shi da damuna ko da sanyi.
Kwarai kuwa. Eh.
Me ake ce mai to?
To idan a gidan kakana na ji ana alakwari.
Tufaniya? Alakwari.
Eh. Sannan kuma na ji suna mayan faɗi.
To.
Amma duk amma dai gidan sarki duk an ba amfani da mayan faɗi, to shi ma ana amfani da mayan faɗin kuma ana amfani da alakwari. Amma dama kowaye in dai mutum babba ne a gidan sarki zaka ji ya ce mayan faɗi zai kira Asabari, ba zai ce masa Asabari ba.
Gaskiya ne.
Akwai wata mata a gidan kakana, ma'aikaciya ce, irin 'yan surfe ne. Da yake shi akwai 'yan surfe da 'yan dama, haka dai ake raba, ma'aikata ne da shi, ɗaki ne da su guda sun kai su bakwai.
Na'am, kowa da aikinsa.
Eh, Shamaki Inuwa ɗan sarkin zagi. To ana ce mata mai mayan faɗi.
To, ɗakinta da akwai mayan faɗin.
Eh, wata bakan mata ta mutu.
Allah sarki, Allah ya gafarta mata.
To akwai umma farin gida da aka yi umma. Sunanta Aishatu, ba a faɗar ashana.
Saboda Aisha. To, sai dai a ce me?
To Aisha ashana.
Sai a kira ta da madadin me?
Gidan wuta.
Gaskiya kan, tunda ana kyasa wuta ce take tashi.
To ai watakila wannan kamfanin ashana da aka yi na Na wane ne na
Gaskiya. Gidan wuta.
Eh, amma na ina jin kamfanin ashana aka kira shi ko?
Gaskiya.
Ko da gidan wuta ake cewa. Sannan ba a cewa shantu.
Saboda shatu?
Eh.
Saboda Aishatu?
Eh, shatin ba za a ce shantu ba.
Ba za a faɗa ba na ƙarshen.
Eh, yayi kama da shatu. Sai da a ce ɗan dogon duma.
Lalle kuwa, ai shi ma akwai baiwa a wannan guri.
Eh?
Akwai baiwa a wannan abin, ga sunan su dai yawanci faɗi ne da su haka a dumulmule, amma shi kuma sai Allah ya shi dogo. Shi shantin. Lalle kwaɗan dogon duma sunan ya dace da shi.
Ya dace da shi.
Tunda dai dumar ce.
Eh, wannan tafsirin naki yayi min daɗi.
A gurin ka na ji.
To akwai umma da aka yi, ina jin sunanta Yalwa.
Na'am.
Ko dai akwai wata babba da aka yi Yalwa a gidan. To akwai unguwa kuma Yalwa, tun asali ake kiranta Yalwa. Da me wannan sunan ta gifta sai aka daina kiran Yalwa, sai dai a ce katuwar unguwa.
A cikin gidan take?
Eh.
Na'am.
Unguwa ce a gidan sarki Yalwa. A nan uwar soro take. A nan aka sauƙi sarauniyar Ingila.
Masha Allah.
Su ba a cewa, ba za a kira wannan unguwar Yalwa. Kai kowa ya san sunan unguwar Yalwa. Amma sai a ce katuwar unguwa.
Allahu akbar.
To ai akwai yalwa kuma. Ko?
Akwai yalwa.
Yalwar lokaci, yalwa Ko yalwar kaza, abundance.
na amfanin gona ba? Gaskiya.
Eh? To shi ma shi ya za a yi da shi?
Shi ne a gunka za mu je.
Ba a faɗa.
Sai dai a ce mu.
Sai dai a ce wadata.
To, an dawo gida kenan. Ka san ana yi wa mai sunan ma'aiki laƙani da wannan sunan. Ce Muhammada wadata. Wadar gari, wadar idanu, wadar duniya gaba ɗaya. Don mai sunan ana yi masa wannan laƙani.
To.
Yawanci Muhammadu ma ake gaya wa dan ai.
Yawwa. To ba a cewa yalwa. Saboda wannan sunan.
Allahu akbar.
Sannan akwai uwar sora da aka yi Wayo.
Wayo. Sunanta kenan.
Ita ce babar Ciroman Kano Aminu.
Masha Allah.
Dawaki.
Eh.
Wanda shine mahaifin sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu.
Kwarai da gaske. Mashahuri ne ai.
Eh. Ita ma mashahuriya ce.
Masha Allah.
Dan kusan na ce ban ga macen da ta yi shuhura irin tata ba.
A zamaninta.
To ita ta sauƙi sarauniyar Ingila.
Gaskiya a wancan karni kaga ko ai babban abu ne.
Ita ta sauƙi sarauniyar Ingila.
Allah sarki.
Kasaitacciyar mace ce.
Allahu akbar.
Ga ƙarfin addu'a da riƙon addini.
Allahu akbar. Ai duk yan gidan.
Wani a 'ya'yan sarkin Kano Sunusi yana bani labari. Ko wani ba ne Isa.
Na'am.
Isa Sunusi.
Na'am.
Ya zauna da sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa.
Amin dan sa annabi da Alkur'ani.
Yace min wallahi wajen sau biyu ko uku idan suna magana da sarkin Kano Ado, idan yana bashi labarin uwar Soro Wayo, ice a fuskarsa sai ka gane cewar ransa yana gaya masa wata babban mace ke magana a kanta. Body language ɗinsa ga isa da Allah ya bashi.
yanda yake Wallahi.
Amma yana kallon girmanta.
Allahu akbar.
Ba wai yana ganin girmanta ba, wannan daban, yana kallon body language ɗinsa yana wasafa irin
Kambama cikin zancen.
Kuma taimar riko mai kyau, dan na san irin saboda tare suke da ɗan nata shi Ciroma Aminu.
Na'am.
Duk ba ta irin riko irin na mutan ɗakin san shi sarkin Kano Sunusi na ɗaya ai uba ya zame wa kannansa.
Gaskiya ne.
Saboda da yawa ya haife su. Saboda haka duk irin wannan rikon aka yi, saboda haka ta yi abin da ake cewa giye.
Na'am, ta yi giye.
To sunan tawayo.
Lakanin da ake mata.
Za ki ji ɗan Mani Chadi yana cewa wane ne gudewa Hadiza Wayo. Wayo, wayo.
Ina ta ambatan sunanta Khadija.
Sunanta Khadija. A gurin ɗan Mani Chaji ma na gane sunanta Hadiza. To saboda ita ba a cewa wayo a gidan sarki.
Me ake cewa?
Sai a ce dabara.
Wallahi kuwa. Ba kai. Ji da yadda ka faɗa ɗin.
Ni ma dabara ne.
Eh wallahi dabara kai ce, sai dai a ce dabara. Allah sarki.
To wannan duk kin ga sakayawa ce ta sunaye da ake saboda wani babba, ko dan addini kamar yadda muka samu na mala'ika Jibrilu na Juma'a, ko dan wata mata kamar ta riƙe uwar soro ko ta riƙe uwar waje kamar yadda muka zancen umman farin gida da umman uwar soro wayo da ko mai babban ɗaki.
Na'am.
Ta riƙe waɗannan su ne manyan mukamai, mai babban ɗaki, uwar soro, uwar waje, ko mai soron baki ma.
Gaskiya ne.
To To duk mun ga yadda ake saya sunansu, ba wai sai wanda ya sarki kaɗai ba, a'a, ko babban mukami ka riƙe a gurin ba za a faɗi sunanka ba, ba kuma sai maza kaɗai ba, har da mata. Ba kuma wai sunan naka kaɗai za a saya ba, abin da ya kama da sunanka ko ya kama da farkon sunanka ko ya kama da tsakiyar sunanka ko ƙarshen sunanka, in dai yayi kama Sai an saya
sai an saya shi. shi. Shine abin al'ajabin, abin daɗi wallahi.